Ana kiran kanka musulmi, kuma sa'an nan ana cewa ranar Maulidi ta zo, ranar murnar zagayowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma baka murna, kai ba musulmi bane ba. Wannan wasu kalamai ne wanda suka fito daga wani ƙaramin malami mai suna Sayyidi Aqilu Abubakar ɗan jihar Bauchi. Wannan wasu daga cikin kalamai kenan wanda wani ƙaramin malami mai suna Sayyid Aqilu Abubakar ɗan jihar Bauchi ya fito ya bayyana kenan. Ya bayyana cewa kana da musulmi, sannan kuma kana kiran kanka musulmi, amma kuma ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zagayo kuma a bayyana cewa baka farin ciki. Ya ce kai samsam ba musulmi bane ba, kai ɗin kafiri ne. Wannan shine kalaman da yake, tunda ya ce ba musulmi bane ba, to ga kenan kai kafiri ne tunda kai ba musulmi bane ba. Sannan ya ƙara da bayyana cewa duk mutumin da yake kushe maulidi tamkar yana zagin Annabi ne, subhanallah. Sannan ya ƙara da bayyana cewa Annabi bai yi maulidi ba, hakan ba hujja bane ba a ce mu ba za mu yi ba. Annabi ya hana, wannan ita ce kaɗai hujja wadda aka fito ka bayyana mana. Wannan shine kalaman da wannan bawan Allah, kuma ce wannan ƙaramin malami wanda yake jin su cewa shi ma fa yanzu malami ne wanda zai iya karantarwa, kuma sannan zai iya ba da fatawar shi a shafin social media game da abin da ke faruwa. Wannan ita ce gagarumar matsalar da muke fuskanta, especially a cikin arewacin Najeriya. Kowane ƙaramin malami da ya taso ya ji shi da ƙaramin ilimin shi, zai buɗe masallaci ne ko kuma da ya buɗe wani shafi a social media ya ringa ba da fatawa kara zube ba tare da doka ba. Ko da wasu daga cikin manyan malamai ba sa faɗin komai sai sun yi bincike sannan suke faɗin wasu kalamai. Amma shi yana ganin cewa hakan daidai ne abin da ya fito ya bayyana, sannan kuma sa'an nan ya ɗauki kalmar kafirci, sa'an nan ya ɗauki kalma a matsayin cewa kai kafiri ne bisa cewa me ba ka yin maulidi. Sa'annan bayan da cewa ya san da cewa akwai kalmar shahada a bakinka, sa'annan kana sallah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, sa'annan kuma kana da hujjar cewa Annabi bai yi ba, kai ma ba za ka yi ba. Ba hakan na nufin cewa ba wai baka ce a yi ba kuma dai baka son Annabi. A dukkanin ranar da aka haifi Annabi, dukkanin musulmai na duniya suna murna a nan zagayowar ranar. Amma hakan ba yana nufin cewa dole mutum sai ya maulidi ba, hakan ke bayyana cewa yana murna ko kuma da yake farin ciki. Dan mutum ya ce baya maulidi, ba hakan na nufin cewa baya murna ga ranar zagayowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbas ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mummunan mataki game da malamai da suke fitowa barkatai suke faɗin albarkacin bakinsu a cikin addini, wanda hakan kan iya kawo hatsaniya, rigingimu, kashe-kashe da faɗace-faɗace tsakanin Izala, Tijjaniya, Shi'a da sauran ɗariƙu daban-daban wanda aka ƙirƙiro, wanda na ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane ke samun matsaloli da 'yan uwansu bisa bambancin ɗariƙa, amma kuma addininsu guda ɗaya ne. Suna sallah a kan lokaci, sannan kuma suna zuwa masallaci, sannan kuma suna karatun Alƙur'ani, amma bambancin ɗariƙa kan iya sa wancan ya kashe wancan, wancan ya tsani wancan, wancan ya ce baya son wancan, wancan ya kira wancan da suna kafiri, duk saboda bambancin ɗariƙa, amma dukansu kalmar shahada ce a bakinsu. Irin wannan ƙananan malamai ya kamata a ce gwamnati ta dinga ɗaukar mataki a kansu domin su kiyaye, sa'an nan kuma su daina faɗin abu barkatai a cikin shafin social media.